Hijabin can yayi wa yarinyar can kyau.
Ai ni ba zan iya jurewa ba ƙawata, sai na tambaye ta a ina ta sai wannan yadin hijabin. Assalamu alaikum baiwar Allah, dan Allah ina kika sai wannan yadin hijabin mai kyau hakan nan?
Wallahi Allah a shagon Abdullahi Yusuf Muhammad wanda aka fi sani da Ammi, a nan na siyo. Kin ga yadin nasa ga sauƙi ga laushi ga kuma kyau ga arha.
Baiwar Allah, kwatanta mana inda shagon nan yake mu ma mu je mu siyo.
Yana nan a Dawakin Kudu, ƙofar Arewa, kududdufin na Jaura, layin gidan Hajiya Fauziya.
Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu ta namban waya kamar haka: 081 06 18 61 25. Mun gode.
Shigar ki ta ƙara miki kyau.
Dan Allah baba, ka karɓa ka ci.
Wallahi ba zan ci ba, wannan ayabar ba daɗi.
To ya za ka yi baba, ka yi haƙuri, ai kaga ita ce abincin naka.
Kin ga kankanan ma ba bala san lemon zartsami.
To ya za a yi baba, kaga ai baka da lafiya shine fa cimar taka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Baba, ina yini, ina gajiya, ya jikin?
Da sauƙi yata.
A'a a'a ƙawata, a ina kuka siyo wannan gwalagwajin kayan fruit ɗin?
Wallahi ƙawata a bakin hanya na siyo, kin ga yanzu nake ta fama da baba ya ƙi ci.
A gaskiya ba zai sha wannan ba. Kin gansu fa, ba ki da labarin Faruk Fruit Center?
Ai ban sani ba ƙawata, na je na kwaso wannan, ko mai lafiya aka bai ai ba zai sha ba.
Ai bari ki jima, ni na taho miki da irin na gurin Faruk, bari ki gani.
Baba, ga wannan, karɓi ka ci.
Haba, yanzu na ji ayaba da lemu. Kar ku ƙara siyo min in dai ba a Faruku Fruit Center ba.
To ƙawata, waya ina wannan Faruku Fruit Center ɗin yake nima domin in dinga zuwa ina siyowa?
Yana nan a garin Dawakin Kudu Local Government, titin asibitin Sani Tiyata, yana nan a bakin titi.
Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.
09166554628.
Ai so lafiya.
Sai godiya hamdullahi.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Yanzu dai zan miƙa abin magana zuwa ga 'yar uwa abokiyar aiki domin ta ci gaba da gabatar mana da shirye-shiryen mu. Zan ɗan ja gefe in sha ruwa.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abu na gaba wanda muke da shi shine tarihin Sayyida Zahra alaiha salam. To shi ma dai yar uwa zan bi abokiyar aiki, ita ce wadda za ta jagoranci shirin, wadda za ta tattauna da manya-manyan malamanmu yadda za mu ji yadda Sayyida Zahra alaihi salam take.
Yau ma mun zo da shirin mu na tarihin Zahra Maulati. Yau ma mun zo da shirin mu na tarihin Zahra Maulati. Na kusa da suwa sannan ku karkaɗa kunnen ku. Mun zo da shirin da za ya haska zukatan ku. Tarihin ba da ma muke so mu ba ku. In dai ka riƙe a nan kiyama to ka sadu da Maulati. Yau ma mun zo da shirin mu na tarihin Zahra Maulati. Tarihin Zahra shiri ne mai tarin mana. Manyan malaman mu sun zo yau za su yi magana. Akan yara annabi Fatima kunta muke suna. Ki tsaya mun Fatima burina wata ran inganta da baki. Maulati na kusa da suwa sannan ku karkaɗa kunnen ku. Mun zo da shirin da za ya haska zukatan ku. Tarihin Fatima muke so mu ba ku. In dai ka riƙe a nan kiyama to ka sadu da Maulati. Yau ma mun zo da shirin mu na tarihin Zahra Maulati. Tarihin Zahra shiri ne mai tarin mana. Manyan malaman mu sun zo yau za su yi magana. Akan yara annabi Fatima kunta muke suna. Ki tsaya mun Fatima burina wata ran inganta da baki.
To masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta dai kuna tare da gidan rediyon Azzahara Rediyo da TV mita 14.5 a zangon FM. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan namu mai shiri na mai tarin albarka.
Wanda duk shekara muka saba zuwar muku da manya-manyan malamai domin su faɗa mana yaya Sayyida Zahra ta gudanar da rayuwarta, yaya ɗabi'unta suke, yaya darajojinta a gurin Allah. To a wannan shekara ma mun ƙara zuwa muku da manya-manyan malamanmu guda biyu, yadda za su faɗa mana yadda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta gudanar da rayuwarta. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara in gabatar mana da manyan malamanmu. Akwai Malama
Mariya Ahmad
da kuma Malama
Uziya Ibrahim.
Masha Allah, muna yi wa malaman mu barka da zuwa. Malama, za mu fara ki Malama Mariya, muna so mu ji yaya Sayyida Zahra salamullahi alaiha ɗabi'unta suke. A faɗa mana domin mata su koyi da kyawawan ɗabi'un Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan shekara kuma wannan wata na haihuwar 'yar fiyayyar halitta, wato Sayyada Zahra salamullahi alaiha. Gaskiya wannan rana babbar rana ce ga dukkanin al'ummar musulmi, kuma rana ce ta nuna farin cikinmu. Lallai wajibi ne dukkan musulmi su nuna matuƙar farin ciki, su taya manzon Allah murnar samun wannan babbar kyauta da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzansa, sakamakon wani taɓaɓɓe marar rabo da ya yi wa manzan Allah gorin cewa zai bar duniya da yankakken baya saboda 'ya'yayensa sun rarrasu. Domin san cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya son a taɓa manzansa masoyinsa. Nan take Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa manzan Allah wannan babbar kyauta ta samun Sayyada Zahara, wannan bayanta ba zai taɓa yankewa ba har ila yaumin kiyama. Wato inna Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna a'tainaka al-kausar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah yake cewa hakika mun baka kausar, ita ce Sayyada Zahra salamullahi alaiha. Kai sallah zuwa ga Ubangijinka, wannan yayi maka gorin nan shine mai yankakken baya. Lalle wannan babbar kyauta ce da Allah ya yi wa manzon Allah. Wajibi mu taya shi murna, mu taya shi mutukar dukkan al'ummar musulmi, ba iya wasu mutane ba. Wannan wajibi ne mu taya manzon Allah murnar samun wannan babbar kyauta da Allah ya yi masa. Sannan ita Sayyada Zahara, Allah ya yi mata darajoji masu ɗimbin yawa. Allah ya yi mata darajoji masu ɗimbin yawa, sai dai mu ɗan tunatar da kanmu daga wasu daga ciki, domin mu ma ɗalibai ne, mu ma ɗalibai ne, kuma sanin Sayyada Zahara sai Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa.
To malama, a samu a sha ruwa, za mu koma zuwa ga malama ita ma domin mu ji yaya darajojin Sayyida Zahra suke a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيب قلوبنا أبو القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, ina yi mana sallama irin sallama ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kuma kawo mu gidan wannan rediyo mai albarka, wanda albarka ce take ta tafiya a cikin gidan rediyon, take ta bunƙasa. Gashi an yi shekaru da fara gudanar da wannan gidan rediyo mai albarka, wanda dama an nemi albarkar ne, tunda mita 14 adadin ma'asumai da ɗigo 5 adadin ahalil kisa.
To mune wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya kuma dawo da mu wannan rana mai albarka. To, insha Allahu Sayyada Zahara al'amarin ta kogi ne, wanda idan har Allah ya ma arziki da ka kasance cikin mai santa, to ka gama hayewa. Imam Ja'far As-Sadiq alaihi salam yana cewa li Fatimatu alaiha salamu tis'a asma'in inda Allah azza wa jalla. Hakika Sayyada Fatima alaiha salam tana da sunaye masu daraja guda tara a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ja'far As-Sadiq sai jero mana su kuma ya yi mana bayanin kowanne suna ga dalilin da ya sa. Sunayen shine, da fatan masu sauraronmu da masu ganinmu suna tare da mu. Sunan shine na farko Fatima, na biyu As-Siddiqa, na uku Al-Mubaraka, na huɗu At-Tahira, na biyar Az-Zakiya, na shida Ar-Radiya, na bakwai Al-Mardiya, na takwas Al-Muhadditha, na tara Az-Zahra. Sai Imam Ja'far As-Sadiq, su'ila Imam Ja'far As-Sadiq lima sumiyat Fatima Fatima. An tambayi Imam Ja'far As-Sadiq me yasa aka sanya Fatima sunan Fatima. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai Imam Ja'far As-Sadiq ya ce manzon Allah mai tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce, inna ma sumiyat ibnati Fatima li'anna Allah fatamaha wa fatama muhibbiha 'anil nar. Dalilin da yasa aka sanya Fatima sunanta Fatima, saboda Allah ta'ala ya sanya sunanta ya zama fansa ga masoyanta, kuma masoyanta ma su zama fansa ga masoyansu daga wuta. ‘Yan uwa, duk wanda Allah ya mar arziki da soyayya Sayyada Zahara ya gode Allah, ya kuma more. Saboda Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ku ladabtar da 'ya'yanku a bisa abubuwa guda uku. San manzon Allah, wannan su ne turaku a musulunci. San manzon Allah da san iyalan gidansa da kuma karatun Alƙur'ani. To soyayyar Sayyada umarni ne na manzon Allah daga Allah. Saboda haka Sayyada Fatima za ta zama fansa ga masoyanta. Ba za a san wace Sayyada Zahara ba sai an je lahira. A ranar mahshar, ranar da za a shiga magagi, a shiga tambele, mutane ka gansu kamar masu maye, ko ba maye ba ne, sai ruɗin masifin duniya, masifin lahira. A lokacin da Sayyada Zahara salamullahi alaiha za ta ɗauko rigar Imam Hussein alaihi salam, za ta nuna wa Allah ta ce, ya Ubangiji, ina so a ɗauka mun fansar jinin ɗana Hussein. To a lokacin Sayyada za ta yi fushi, dama Allah yana fushi da fushinta, sai Ubangiji ya yi fushi da al'umma. Lokacin za a shiga masifar da ba ta da adadi, mutane su ringa magagi. Lokacin da mai ciki za ta haihu ba ta san ta haihu ba, lokacin da jariri zai yi furfura, za a yi gudun fanfalaki. To an rasa ya za a yi a rarrashi Sayyada Zahara salamullahi alaiha. Annabawa shine wani mai waƙa yake cewa sai mu je gun Adam mu ce ya bayanin ceto, sai ya ce ba ceto. To wannan dalilin shine yasa ba wanda ya isa itinkari Sayyada Zahara salamullahi alaiha, saboda ta yi fushi, Allah ya yi fushi.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To a wannan lokacin sai Allah ta'ala ya rubuta wa Sayyada baituka. Wannan shine muqamal Mahmuda da ake cewa. Sai manzon Allah ya je ya tunkare ta, sai ya rera mata wannan waƙa ta yabo da girmamawa. To a lokacin sai Sayyada Zahara sai ta yi murmushi. To a sannan ne Allah zai dawo ya kalli jama'a ma. To a wannan wacce take da wannan girman matsayin, Allah ya sa ka kana cikin da'irarta, ai ka more.
To wannan shine sunan Sayyada Fatima. A wannan lokacin za ta yi ceto kamar yadda kaza take tono ta yi tsatsaka. A haka in ta tona ta tsatsage abu, mu ba za mu ga me ta tsatsaga ba. To haka Sayyada Fatima salamullahi alaiha za ta tsatsagi duk wani masoyinta da masoyin masoyinta ta kai shi aljanna. Wannan ita ce Sayyada Fatima alaiha salam. Sai mu tafi suna na biyu, inda fatan masu sauraro suna tare da ni. Daga Fatima sai as-Siddiqa ko? Imam Jafar as-Sadiq sai ya ce, ai kanat kathiratu siddiqi bima ja'a bihi abuha sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Imam Jafar as-Sadiq ya ce Sayyada Zahra ta kasance mai yawan gaskata mahaifinta akan abin da ya zo da shi. Wannan rayuwar Sayyada Fatima gaba ɗaya tarbiyya take koya wa yara, ta koya wa iyaye, ta koya wa mata, ta koya wa mazaje, saboda ita dama tarbiyya ce gaba ɗayanta, alkhairi ce.
Ka samu kanka kenan.
A lokacin da Annabi ya zo da abu, kamar yadda mahaifiyarta ta kasance mai gaskata shi, dama 'yar gado ce. Shi yasa ake so ko a aure ne mutum ya samu unsur mai kyau. Abin da ake nufi da unsur shine iri. Ka auri iri mai kyau saboda ka haifi mai kyau. To kyau ce, 'yar gidan kyau, kuma sannan mai kyawawan hali, ta yi gadon kyan hali. Sannan Imam Jafar As-Sadiq ya ce wa kanat sadiqatan fi jami'i aqwaliha, kuma Sayyada Zahra ta kasance mai gaskiya a dukkanin maganganunta. Na'am, Sayyada Zahra tana ɗan yin wasanni haka na ban dariya kaɗan da waɗanda take so. Wani lokacin hatta wasan da za su yi, za su kasance suna faɗar gaskiya. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa wata tsohuwa, a aljanna ba tsoho, kakkab aljanna tsoho, tsofaffi ba za su shiga aljanna ba. Kuma ta san cewa shi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ta rude ta kiɗime. Sai manzon Allah ya yi murmushi ya ce mata, abin da nake nufi shine ai ba za a shigar da tsofaffi aljanna ba sai an gyara su, an dawo da su yara masu kyau, sannan sai a sa mutum aljanna. Sannan wannan gyatuma ta samu nutsuwa. To duk sanda za su yi magana haka Sayyada Zahara duk abin da za ta faɗa, za ta faɗa ma gaskiya. Akwai wata sista da take burge ni, duk lokacin da yaron ta izo da magana, musamman ta fuskanci ƙarya ne, za ta ce ma ƙarya haramun ko da ta wasa ce. To kaga wannan koyi ne mai kyau. To Sayyada Zahara ta nuna mana yadda ake yin magana da yadda ake ko da wasa za ka yi, to ka faɗi alkhairi kuma ka faɗi gaskiya. Wannan shine as-Siddiqa. To za
To malama, bara mu dan leƙa sashen mu na tallace-tallace, idan mun dawo za mu dora. Masu sauraron mu, ku yi haƙuri, za mu dan leƙa sashen mu na tallace-tallace, idan mun dawo shirin namu zai dora.
Kai ka kai ka kai, ƙawata, ina aka yi miki wannan tantaɗa tantaɗan kayan ɗakin?
Ke dai bari, ina shigowa ɗakin nan duk baƙin ciki na ya yaye.
Ƙawaye na, ba ku da labarin Hajiya Fauziya Furnitures mai da tsohuwa yarinya?
Wallahi ban sani ba, na je aka yi min wasu rubabbun kaya, ina buɗe sif ɗin murfin ya balle.
La wallahi muna kwa da budurwar yani ma ƙawata, kwatanta min inda gidanta yake, mu ma mu je mu siyo wa'annan kayan.
Tana nan a jihar Kano, Dawakin Kudu Local Government, unguwa Sabuwar Abuja, kududdufin na Jauro.
Muna ƙera kayan amare kamar haka: akwai Italian furnitures, akwai Royal furnitures, akwai MDF wato Metayis da dai sauransu.
A ɓangaren zawarawa muna yin afara, muna black afara, muna mai fenti da dai sauransu.
A ɓangaren kujeru muna yin royal, muna yin furado, muna yin safaya da dai sauransu.
Muna ba da tsari, muna ba da farashin ɗaiɗai.
Don neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.
09061637844.
A iso lafiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ƙawata, ina aka iyo miki wannan tsantsareren ɗinkin hijabin?
Ke kan baki da labarin Amina Muhammad Mahi wacce aka fi sani da Maman Latifa?
A ina take ƙawata? Ni ma kwatanta min in je a yi min irin Wannan ɗinkin hijabin.
Tana zaune ne a jihar Kano, Dawakin Kudu Local Government, unguwar Zabuwawa.
Muna ɗinkuna kala da kala, akwai bubu, akwai war, akwai eshaf da sauransu.
A ɓangaren hijabai akwai mai haɓa, akwai jalbab, akwai makala'e da dai sauransu.
Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.
09069789791.
A iso lafiya.
Salamu alaikum, uwar gida.
Wa alaikas salam mai gida, sannu da zuwa. Naga ka shigo kana ta fara'a kamar wanda aka yi wa kyauta da kujeran Maka.
Uwar gida ce dai kalli haƙorana.
A'a, naga suna sheƙi kamar silba.
Maganin Arabal Medicine na samu ne brush da shi. Ke ma na taho miki da naki, karɓi ki gani.
Ai ko yanzu yanzu nan zan je in wanke bakina. Kai mai gida, na ji bakina wasai sai kamar ban taɓa yin tauna ba. Mai gida, a ina wannan Arda Herbal Medicine ɗin yake?
Yana nan a jihar Kano, Dawakin Kudu Local Government, a unguwar Sabuwar Abuja.
Mai neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.
07041949769. A iso lafiya.
Dan Allah baba ka karɓa ka ci.
Wallahi ba zan ci ba, wannan ayabar ba daɗi.
To ya za ka yi baba, ka yi haƙuri, ai kaga ita ce abincin naka.
Kin ga kankanan ma ba bana san lemon zartsami.
To ya za a yi baba, kaga ai baka da lafiya shine face taka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Baba, ina yini, ina gajiya, ya jikin?
Da sauƙi 'yata.
A'a a'a ƙawata, a ina ku siyo wannan gwalagwajin kayan furut ɗin?
Wallahi ƙawata a bakin hanya na siyo, kin ga yanzu nake ta fama da baba ya ƙi ci.
A gaskiya ba zai sha wannan ba. Kin gansu fa, ba ki da labarin Faruk Fruit Center?
Ai ban sani ba ƙawata, na je na kwaso wannan, ko mai lafiya aka bai ai ba zai sha ba.
Ai bari ki jima, ni na taho miki da irin na gurin Faruk, bari ki gani.
Baba, ga wannan, karɓi ka ci.
Haba, yanzu na ji ayaba da lemu. Kar ku ƙara siyo min in dai ba a Faruku Fruit Center ba.
To ƙawata, waya ina wannan Faruku Fruit Center ɗin yake nima domin in dinga zuwa ina siyowa?
Yana nan a garin Dawakin Kudu Local Government, titin asibitin Sani Tiyata, yana nan a bakin titi.
Mai neman ƙarin bayani sai ya tuntuɓe mu akan lambar waya kamar haka.
09166554628.
A iso lafiya.
Sai godiya hamdullahi. Allah alhamdulillahi.
To masu sauraron mu, barkanmu da dawowa. Kar dai ku sha'afa, kuna tare da gidan TV ne da rediyo na Zahara Rediyo mita 14.5 a zangon FM. To malama, mun dawo gare ki, muna so a ci gaba da yi mana bayani game da kyawawan ɗabi'un Sayyida Zahara salamullahi alaiha.
Assalamu alaikum. Muna jaddada farin cikinmu da kasancewa tare da ma'aikatan wannan gidan rediyo, wato gidan rediyon Azahara mita 14 adadin ma'asumai da ɗigo 5 adadin ahalin kisa'i zangon FM. To an ce na yi magana kan kyawawan ɗabi'un Sayyada Zahra salamun lahi alaiha. Hakika Sayyada Zahra tana da kyawawan ɗabi'u ababen koyi. Misali, Sayyada Zahra ta kasance mai yawan sallar dare. Kowanne dare Sayyada Zahra tana raya da sallah. Akwai lokacin da idan Sayyada Zahra idan tana sallah, haske yana tashi daga jikinta, yana haskake samaniya. Hasken nan yana haskake har cikin biranen Madina, har ɗakunan matayen Madina. Hasken nan na da yake tashi daga jikin Sayyada yana shiga ɗakunan matayen Madina. Da zara an ga hasken nan akan ci sai 'yar manzon Allah ce take sallah a wannan dare. Kun ga me ya kamata mu kasance 'yan uwa a mu ɗau darasi a wannan shine mu yanka koyi da Sayyada koya ike, mu rinka sallar dare ko da ba yawa, kar mu kasance dai muna barin daren nan yana tafi mana ba tare da mun raya shi ba.
Gaskiya Sayyada ta ba mu darasi akan wannan sosai. Sannan ita kuma sallar dare lafiya ce ga gangan jikinmu, sannan haske ce a cikin duhun kabari in mutum ya mutu. To Sayyada ta ban mana wannan zama muna koyi. Sannan Sayyada Zahara tana da tsananin haƙuri, tana da haƙuri sosai. Sayyada idan aka yi mata abu, tana yi wa mutum uzuri har sau 70. Kaga in ba Sayyada ba, waye zai yi wannan? Jinin manzo, tana yi mutum uzuri har sau 70. Sannan Sayyada Zahara, akwai hadisi da ya so cewa Sayyada Zahara tana cewa tana tsananin son wasu abubuwa guda uku. Abubuwan nan ku su ne: na farko, tana tsananin son ta ga fuskar mahaifinta manzon Allah. Sannan tana son ta kasance tana karatun Alƙur'ani. Sannan tana son ta yi infaki a lokacin raya al'amuran addini. To kaga wannan ma darasi ne ga dukkan masoyin manzon Allah da Sayyada Zahara da zuriyar gidanta. Dole mu ɗau darasi akan wannan, mu kasance muna tsananin son manzon Allah, muna koya iyalanmu ma haka, muna yawaita faɗarsa. Sannan mu kasance muna karanta Alƙur'ani, muna yawaita karatun Alƙur'ani. Sannan mu kasance muna infaki lokacin al'amuran addini. Duk wannan darasi ne da Sayyada Zahara ta bar wa masoyanta. Mu kasance inda za a yi al'amarin addini, muna sa wani abun namu da kasanmu da kuɗinmu da jikinmu, muna taimakon addinin Allah, tunda Allah ne ya ce ku taimaki addini na, ni kuma zan taimake ku. Kaga taimakon Allah shine gaba ai fiye da naka. To mu kasance muna taimakon addini iya matuƙar ƙoƙarinmu. Sannan Sayyada Zahara ta kasance tana taimakawa maƙwabtanta, tana da taimakon maƙwabta, tana fita haƙi iya tsanani. Ta kasance daraja irin na Sayyada da matsayi irin nasu da Allah ya ba su, amma bai sa Sayyada bata taimaka a maƙwabtanta ba. Tana iya iban ruwa ma ta kai maƙwabtanta. Idan ta ga maƙwabtanta suna rashin ruwa, Sayyada tana iya iban ruwa ta taimaka a maƙwabtanta da shi. Sannan tana iya kasancewa ta karɓo niƙa, saboda ita sadaukiya ce, jinin annabi ce. Ta karɓo niƙa ta ɓarjewa maƙwabtanta. Niƙan da mutum zai yi a wani lokaci mai tsayi, Sayyada a lokaci ƙanƙane za ta yi wa maƙwabta ta kai mata, saboda kyawawan ɗabi'u irin nata. Salamun lahi alaiha.
Malama, ga cikin kwararo bayani, lokaci bana nema yi mana halinsa. Kun ji dai yadda malama ta faɗa mana kyawawan ɗabi'un Sayyida Zahara. Ko kaɗan daga ciki muka ɗauka, to zai zama mun ci riba, kuma zai zama soyayya da muke wa Sayyida Zahara ta tabbata in dai muka yi koyi da halinta. Amma idan muka ce muna son Sayyida Zahara kuma ba ma koyi da ɗabi'unta, kun ga kenan san da muke yi mata ba wai gaskiya ba ne, tun da ka so mutum sannan ka so abubuwan da yake aikatawa. Malama, mun gode. Za mu koma zuwa ga ɗaya malamar mu. Malama, kin koro bayani, muka tafi kuma zuwa sashen talla. Muna so a ci gaba da yi mana bayani akan darajojin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da fatan masu sauraron mu da ganin mu suna tare da mu. Na yi magana akan sunayen Sayyida Zahara guda tara ko, wanda nake magana akan na biyu. Na gama, yanzu zan shiga na uku ko? To na ukun shine Almubaraka. Imam Jafar As-Sadiq ya ce bi ma'ana numuha fil kamalati wal khairat. Ma'ana cikarta ko hauhawarta ko tumbatsarta ko shigowarta a dukkanin wani kamala da kuma alkhairi. Sayyada Fatima salamullahi alaiha, dukkanin wani abu na duniya to in dai ya kammalu, to akwai Sayyada Zahara salamullahi alaiha. Duk abin da ya samu manzon Allah yana zuwa gidanta, na farin ciki ne ko na bakin ciki ne, kai har da lalura. Wata rana manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
Yana jin zazzaɓi, sai ya tafi gidan Sayyida Zahra salamullahi alaiha. In Allah yana so ya buga wani misalin, sai ya kwatanta wani abun don mutane su hankalta, su lura. Da ya je sai yake yi mata sallama, ta amsa. Sai ya ce, ya Fatima, ina jin zazzaɓi a jikina. Ta ce, ya mahaifina, ina neman tsarin Allah daga wannan zazzaɓi da yake damunka. Ya ce, ya Fatima, ki zo min da bargo na saƙar Yamani ki lulluɓe ni. Ta ce to, ta ɗauko masa. Ɗan jimawa kaɗan sai Imam Hassan alaihi salam ya zo, sai ya sallama shi ma, ya ce, ina jin ƙanshin kakana ma'aikin Allah. Sai ta ce, hakika shine a cikin wannan bargon. Ya je ya yi sallama, ya nemi iso ya shiga. Sai ga Imam Hussein shi ma haka, shi ma ya nemi iso ya shiga. Sai ga Imam Ali shi ma alaihi salam ya zo, shi ma ya mata sallama cikin mutuntawa da karramawa da darajawa da girmamawa. Ta amsa masa cikin mutuntawa da karramawa da girmamawa. Sai yake ce mata, ina jin kamshi kamar kamshin ɗan Amina manzon Allah. Sai ta ce, hakika shi ne a wannan bargon tare da 'ya'yanka. Imam Ali ya shiga, ya je gurin wannan bargo, shi ma ya nemi iso ya shiga. Ita ma Sayyida Fatima ta je ta nemi iso ta shiga. To mahallin shahid ɗina a nan shine, sai manzon Allah da suka gama shiga ya fito da hannunsa ya ɗan buɗe bargon ya ce, Allahumma inna ha'ula'i ahlu baiti, ya Ubangiji, haƙiƙa wa'annan su ne iyalan gidana, wa khassati wa hamlati, lahamuhum lahmi wa damuhum dami, yu'limuni ma yu'limuhum wa yahzununi ma yahzunuhum. Manzon Allah ya ce, ana harbun liman harabahum wa silmun liman salamahum wa aduwwun liman adahum wa muhibbun liman ahbabahum. Manzo ya ce, innahum minni wa ana minhum, faj'al salawatika wa barakatika wa rahmatika wa ghufranika alayya wa alaihim. Manzo sai ya ce, wadhhib anhum ar-rijsa wa tahhirhum tathhira.
Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nan take Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kirari ga mala'ikun sama, ya ce, ya mala'ikati wa ya sukana samawati, inni ma khalaqtu as-sama'a mubniyatan wala al-arda mudhiyatan wala qamaran muniran wala shamsan mudi'atan wala falakan yaduru wala bahran yajri wala falakan yasri illa fi mahabbati ha'ula'i al-khamsa alladhina hum tahta al-kisa. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Iya wannan darajar kasancewa Sayyida Zahara ta kutsa a dukkanin alkhairai, a dukkanin kamala ta shiga. Sai mala'ika Jibril yake tambayar Allah, ya Ubangiji, su waye a cikin wannan ƙasan bargon? Farko wanda Allah ta'ala ya ce shine mahallin shahid ɗin magana ta, ya ce hum Fatimatu wa abuha wa ba'aliha wa banuha. Ya ce wa'annan na cikin bargon su ne Fatima da mahaifinta da mai gidanta da 'ya'yanta. Da darajar da ta wuce wannan? Nan take mala'ika Jibril ya ce, ya Ubangiji, kai min izini na sauka na kasance na shida a wannan bargon. Allah ya mar izini har ya aiko shi da aya. Shine Allah ta'ala ya aiko shi da aya, ya zo ya nemi iso, ya nemi izini ya shiga. Sai yake cewa, inna Allaha, haƙiƙa Allah ta'ala ya saukar muku da aya, ya ƙulu inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ina mai cewa ba a bayar ba wata aya da ta nuna a so manzon Allah? To ga iyalan gidansa ma Allah ya aiko ya ɗan tsarkake su tsarkakewa, dama tsarkakakku ne. To wannan shine sunanta na Almubaraka, numuha fil kamalati wal khairat, ta ko ina duk wata kamala da alkhairi ta hada.
Sai mu je gaba. Suna na nawa kenan? Na huɗu. Yau wato ana tare da ni kenan. Suna na huɗu shine At-Tahira. Imam Ja'far As-Sadiq ya ce bi ma'ana taharatuha min sifatin naqasi. Haƙiƙa Sayyada Allah ya tsarkake ta daga siffa ta nakasa. Allah ya mata arziki na kyau, a jira take da kyan siffa da kyan zati, idanta da kyau, jikinta fes, idanta kar, gashinta baki wulwul yana sheƙi, haƙoranta tar. In kana misalin Sayyada Zahara ba zai ma misaltu ba, domin ba wanda ya san Fatima sai Allah, sai manzon Allah, sai Imam Ali. Su kaɗai suka san Sayyada Zahara. To ta haɗa komai na kamala na kyau a siffar jiki. Ya ce wa taharatuha aidan min dammil haidi wan nifasi wa ma ra'athu ma qat. Imam Sadiq alaihi salam ya ce sannan da tsarkinta daga jinin haila da nifasi, bata taɓa ganin su ba. Sayyada Zahara yanzu nan za ta haihu, yanzu za ta kabbara sallah. Sayyada Zahara kenan, tsahira mutahhira, mai tsarkin da babu kamarta. Sai mu tafi na biyar ko? Yawwa, shine Azzakiya ko? Yawwa, Azzakiya, a'a, Azzakiya shine na biyar. Azzakiya shine na biyar. Azzakiya salamullahi alaiha shine ya ce bi ma'ana hiya al-kausar wal kausar aksaru min kathir. Sayyada Zahara salamullahi alaiha ita ce kausar. Da ma'anar kausar shine alkhairi wanda baya karewa. Kamar yadda 'yar uwa take gaya mana, ta kawo mana aya ma yanzu, shine Sayyada Zahara ita ce kausar, kausar aksaru min kasir. Lokacin da aka yi manzon Allah gori na haihuwa, sai Allah ya bashi kausar. Yan uwanmu da suke cewa tafki ne, to ana nufin tafkin kausar ɗin ita ce alkhairin da ya shafi tafkin, ita ce aksaru min kasir. Dukkanin abin da kake nema in dai ka kira kausar za ka same shi. Ita ce kausar. Sayyada Zahra salamullahi alaiha ita ce zuri'arta ba za ta taɓa yankewa ba. A yanzu har alfahari mutum zai a ce yau wannan sharifi ne. Ko ɗazu wata baiwar Allah ta zo gidana an ɓata mata rai, sharifiya ce. Take cewa ba a san wace ce ni ba. Na ce gaskiya ne, da an san wace ke ba za a yi miki wannan ɓacin ran ba, domin jinin manzon Allah ce ke. Na ba ta haƙuri kuma ta haƙura. Saboda haka a yanzu duk inda ka shiga za ka iya bugun ƙirji ka ce kai sharifi ne, jinin Sayyada Fatima Alkausar. Amma ba wanda ya isa zuwa ya bugi ƙirji ya ce shi jinin wannan aftar ɗin ne, domin ya yanke. Ko ba haka ba? Wannan shine kausar azzakiya ko? Sai a radiya. Imam Sadiq alaihi salam ya ce bi ma'ana ridaha bi qada'illah. Hakika Sayyada Zahra tana yarda da kaddarar Ubangiji. Ridaha bi qada'illah, ya ce anna jami'i a'maliha a ridaha bi qada'illah. Imam Ja'far As-Sadiq yake cewa li'annaha radiyatun bima qaddara Allah laha min masa'ibid dunya wa shada'idiha. Hakika Sayyada Zahra tana karɓar duk ƙaddarar da Allah ya sanya mata ta wahalhalun duniya da masifunsu, tana karɓa. Domin a zaman gidansu Sayyada Zahra talauci baya canja mata rayuwa, babu ba ta jirkita mata rayuwa, sannan faruwar wani abu baya canja mata rayuwa. Duk abin da take yi na ibada ba ta fasawa kasancewar shigowar wani abu bako. Domin Sayyada Zahra bayan wafatin manzon Allah ta sha wuya kuma ta jure, ta yi haƙuri. Saboda haka wannan shine ita tana yarda da ƙaddarar da Allah ya saukar mata. Da haka nake jan hankalin yan uwana mu kasance masu karɓar ƙaddara. Duk ƙaddarar da Allah ya saukar ma ka karɓa, ka yi addu'a kuma ka yi haƙuri. Sai mu tafi na bakwai, arradiya ko? Ce bi ma'ana anna jami'a amaliha wa umuriha mardiyatun inda Allahi wa inda rasulihi. Ma'ana dukkanin abubuwan da ta yi, aikin da ta yi, Da duk wani motsi da ta yi yardajje ne a gurin Allah Ta'ala da manzansa. Duk abin da ta yi an yarda, an karɓa. Wannan ita ce Mardiya, wanda mata Allah ya mana arziki, kamar yadda wata mai waƙa take cewa shugabar mata, ɗan amshi suke cewa shugabar mata, ta ce a'a, shugabar kowa ce. To Sayyada Zahara shugabar maza ce da mata, shugabar kowa ce, in dai har mutum ya shaida da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wannan ita ce Radiya. Sai mu tafi na takwas, shine almuhadditha. Su'ila Imam Ja'far as-Sadiq lima sumiyat Fatima al-muhadditha. Me an tambayi Imam Ja'far as-Sadiq me yasa aka sanya wa Sayyida Fatima al-muhaddisa? Sai ya ce li'anna al-hadith al-mala'ikati ma'aha, saboda hadisin mala'iku yana tare da ita. Qala kana al-mala'ikatu yahbituna min as-sama'i fayunadunaha kama yunaduna Maryam binti Imran. Mala'iku sun kasance suna saukowa daga sama suna kiranta kamar yadda suke kiran Maryam binti Imran. Fayaqulun ya Fatima, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Haƙiƙa Allah ya tsarkake ki kuma ya ɗaukaka ki, ya daraja ki, ya ɗaukaka ki, ya fifita ki akan dukkanin matan duniya. Wannan ita ce Sayyada Zahara salamullahi alaiha. Sai kuma
To, ga malama ta kwararo mana bayani, kuma ga lokaci yana nema ya mana
halinsa. A bata ruwa.
To, a ba malama ruwa ta sha. Ga shayi. Shayi yayi sanyi, ga lemu. To, masu sauraron mu, ga shi dai shiri ya kwararo, ana ta faɗo mana darajojin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a gurin Allah. To kuma lokaci yayi mana halinsa, sai dai mu jira zuwa shekara ta gaba domin mu ƙara jin da me malamanmu kuma za su zo mana. Malamai mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Ilahi.
Malamai, a yi mana sallama da masu sauraro.
To, masu sauraro, ina mana fatan alkhairi, duk da dai ban gama ba, amma a bi ni wata shekarar, tunda an ce mun lokaci ya yi halinsa. Amma da ba don lokacin ya halinsa ba, da na ƙarasa na tara. To,
To malama, ba matsala, ƙarasa mana na tara.
To na taran, da fatan da ana tare da ni. Na taran shine Az-Zahra. Shi ma dai su'ila Abu Abdullah Ja'far As-Sadiq lima sumiyat Fatima Az-Zahra. Me yasa aka sanya wa Sayyida Fatima Az-Zahra? Qala li'annaha idha qamat fil mihrabi zahara nuruha li ahli as-sama'i kama yadhharu nurul kawakibi li ahli al-ardi. Yace hakika dalilin da yasa aka sanya mata Az-Zahra saboda haskenta idan ta tashi za ta yi sallah, haskenta yana sama ya haska mutanen sama, halittun sama, kamar yadda hasken taurari da wata da rana suke haska ƙasan. Kamar yadda yanzu yar uwa take faɗe, bayan ya haska saman kuma sai ya zo ya haska ƙasan. Duk Madina sai ta ɗau haske, ko ina sai ya haska, an san cewa Sayyada ta tashi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Sai ya haska. To, ko ina sai a san cewa Sayyada ta tashi tana sallah. Domin al'adar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sallah. Shi yayi sallah, Allah ya masa salati. Shi ita in ta yi su suka yi sallah, sai Allah ya musu salati. Kamar yadda Allah Ta'ala yake cewa, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
Wa ali Muhammad.
To, shi Allah Ta'ala yana gayyatar muminai ne, yana ce hakika Allah da mala'ikunsa su ne wa manzo salati. Sai Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku zo mu yi wa annabi salati. Saboda haka su sallah suke, Allah yana musu salati. Ta wani haro an zo ana ba su labarin Allah yana wa annabi salati, annabi yana sallah. Sai yake tambaya, yake cewa Allah baya sallah? Aka ce a Allah baya sallah. Sai ya je gida ce, to ai ni ma daga yau na daina sallah tunda Allah baya sallah, kuma an ce mu yi ta'allaki da akhlaqun Allah. Aka yi ta fama, shi bai fahimta ba, shi dai zai yi salati ba zai sallah ba. Iyaye suka rasa yadda za a yi, sannan aka gayyato malamin aka ce wai ya kuka kaya ne da wani? Ya ce ai ana ba su labarin cewa Allah yana sallah, yana salati ne baya sallah, manzon Allah ne yake sallah. Sai ya ce to ai shi soyayyarsa da Allah shi ma salati zai yi, ba zai yi sallah ba. Sannan aka ganar da shi cewa shi Allah yana wa annabi salati, shi kuma annabi yana sallah. Al'adar manzon Allah idan ya je unguwa ya dawo ana yi masa oyoyo, alwala zai yi sallah. Yana koya wa mabiya Sayyada Zahara sallah ko da yaushe. Wata rana manzon Allah ya je gidan Sayyada Zahara, sai yake tashin da yake cewa ya Fatima, ki tashi ki yi sallah, kar ki kasance cikin gafalallu, ki samu arzikin da Ubangiji yake rabawa, domin Allah yana raban arzikinsa daga hudowar alfijir zuwa hudowar rana, kar ki kasance cikin gafalallu. Kun ga Allah yana nufin wa mabiyanta, tunda dama ita mardiya ce, wanda ƙarshe ma Allah yake cewa ayyuhal ladzina amanu, ku kasance radiyatun mardiya. A lokacin da za ku zama kun tafi lahira, sai kun zama radiya mardiya, sannan za ku shiga aljanna. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana ya tarar da Sayyada Zahara ta yi shimfiɗa za ta kwanta. Sai yake cewa ya Fatima, kar ki kwanta har sai kin yi abubuwa huɗu. Kar ki kwanta sai kin yi sauke Alƙur'ani, sannan sai kin sa annabawa sun yarda da ke, sannan ki sa muminai su annaba su zama masu cetonki, sannan ki sa muminai su yarda da ke, sannan ki haji ki umara. To a lokacin Sayyada bayan ta gama shimfiɗa ta kabbara sallah, domin ba za ta kwanta ba ma sai ta yi sallah. Su sallah adatan ce a gurinsu. Saboda haka ina jan hankalin Fatimawa mu kasance masu muhimmanta sallah. Sai da ta idar sai take cewa ya mahaifina, ka yi min umarni da abubuwa huɗu wanda ba za su yi wa a yanzu ba. Fatabassama Rasulullah, sai ya yi murmushi ya ce ya Fatima, ai abin da nake nufi da ki sauke Alƙur'ani shine ki karanta qul huwallahu kafa uku kamar kin sauke Alƙur'ani ne. Sannan da nace ki sa annabawa su zama masu cetonki, ki yi salati a gare ni da kuma sauran annabawa, to za su cece ki. Wannan ai annabi yana koya mabiyan Sayyada ne, domin ita ce mai ceto. Nan na faɗa mana cewa in an zo gurin ma kowa ya kasa tunkararta, to ana koya mabiyanta ne. Sannan ya ce mata ki sanya muminai su zama masu yarda da ke, shine ki nema musu gafara. Ki ne roƙi Allah ya gafarta wa muminai maza da mata, rayayyu da matattu. Sannan manzon Allah ya ce sannan ki ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, kamar kin yi haji ne da umara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To za mu koma zuwa ga malamar mu. Malama, muna so ki mana bayani akan kyautar Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamu alaikum. Gaskiya duk da lokaci yana ja, to za mu ƙara wannan bayani akan kyauta Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Gaskiya Sayyida Zahra ta kasance mai yawan kyauta, kuma ba ta shayin ba da abu komai girmansa. Sayyida Zahra, akwai wata kisa da ta zo cewa Sayyida Zahra wani ya zo neman sutura, taimakon sutura a gurinta.
Shiga cikin gida, Sayyada Zahara ta yi duba, ta yi duba ga abin da za ta bayar. Kawai sai ta tuna da rigar angwancinta da aka aiko mata rigar nan daga gidan aljanna. Kawai Sayyada Zahara sai ta ɗau rigar nan ta ba mabukacin nan. To mu duba mu ga wannan kyauta. Sayyada suna kyauta da abin da suka fi tsananin so. Mu kasance mu ma muna ɗaukar darasi akan haka, muna kyauta da abin da muke so, saboda mu yi koyi da Sayyada. Ita kuma kyauta mabuɗi ce, mabuɗi ce, kana yi Allah yana yi maka. Sai to da wannan nake ta salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malaman, muna godiya ala Muhammad wa To malaman, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Muna so ku yi sallama da masu sauraron mu.
Salamu alaikum, muna wa kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah ya sa albarka, duk wanda yake da buƙata Allah ya biya masa alfarmar Sayyada Zahara. Mara lafiya Allah ya bashi lafiya. Yaran da ba sa ji Allah ya shirya mana. 'Yan matan mu Allah ya ba su mazaje na gari. 'Ya'yan mu mazaje Allah ya ba su mataye na gari, ya hore musu gidaje da lefe.
Malama Aisha.
To masu sauraron mu, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Masu sauraron, Allah ya ba mu ikon jin abin da muka ji, ya ba mu ikon aikatawa. Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya karɓe su, wa'anda muka yi kurakurai kuma Allah ya gafarta mana su. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya saka mu cikin ceton Sayyada.
To muna fatan Allah ya maida manyan malaman mu gida lafiya. To masu sauraron mu, fatan kun ji daɗin wannan shiri namu da muka kasance. Zan maida abun magana zuwa ga 'yar uwa abokiyar aiki domin ta ci gaba da kawo mana shirye-shiryen mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraron mu, kada ku manta kuna tare da gidan rediyon Azahara Rediyo mita 14.5 zangon FM. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga abu na gaba, shine ta'aliki daga bakin Malam Abubakar Alƙadiri a cikin minti 5 saboda yanayin lokaci.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga al'ummar musulmi. Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara masoyin manzon Allah ne. Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara bai zagi manzon Allah ba. Hasali ba yana kore duk wasu hadisai da suke jingina datti da dauɗa da kuma cin mutuncin manzon Allah. Free, free shi ba yana kore duk wasu hadisai da suke jingina datti da dauɗa da kuma cin mutuncin manzon Allah da iyalan gidansa da cin mutuncin iyayen manzon Allah. Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara yana kore wannan abubuwa ne daga manzon Allah. Sai aka ce wai shi yake zagin manzon Allah saboda makirci da zalunci da ƙazafi da ƙarya. Muna fatan al'ummar musulmi za su gane gaskiya kuma za su yi gwagwarmaya wajen ganin an ba shi 'yancinsa. Free, free Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara. Wannan saƙo ne daga Ashabul Kahfi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon riko da wulayar Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. A kulli yaumin, duk lokacin da muka halarci zama irin wannan na 'yan uwa, ina farawa da wannan shimfiɗa saboda godiya ta ga Allah ba za ta taɓa gushewa ba a bisa ga wannan ni'ima ni da nake ganin yayi muni, kuma a hakikanin gaskiya yayi mun ta riko da wulayar Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Lalle 'yan uwa, ba ƙaramar ni'ima ba ce ka tsinci kanka A matsayinka na mai wulaya ga Ahlul Baiti, sabida wannan ni'ima wato ta gushe har ga masu ilimi. Za a ga mutum yana da ilimi fiye da inda baka zato, amma yana jin tsoron ambata 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malama tana cikin jawabi, duk da an ce ta'aliki zan yi, ta yi magana akan surar Inna a'tainaka al-kausara. Lalle Inna a'tainaka al-kausara ta ne mana bishara da bayan an gama hisabi ranar gobe alƙiyama, an gama nuna wa mutane, an gama yi wa mutane hisabi akan sallah da azumi da haji da zakka, za a zo a girke wa shugaba kujera, shi kuma i hisabi akan 'ya'yan gidansa. Shine manzo Allah za a je mai kujera i zauna, ga imami a kusa da shi, sahabbai za su zo domin shan ruwan Alkausara. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai ce a zo mai da su. Idan an zo da su, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sahabbai, imami zai gaya mai ma ahada su ba a daka, ya Rasulullahi, baka san me suka aikata a bayanka ba. Innahum qad baddalu wa ghayyaru ba'daka, sun canza sun musanya bayan wannan abin da ka bar musu. Su ne 'ya'yan ɗakinka, su ne imami da Sayyidatu Nisa'il Alamina da Imamuna Hassan da Imamuna Hussein alayhi salatu wassalam. Manzo Allah sai ya juyo cikin fushi ya ce fasuqan fasuqan fasuqan, ya ce a wuce da su, a wuce da su, baya buƙatar musharaka da su a wannan zama mai albarka. Sannan akwai hadisin da malama ta kawo na Allahumma ha'ula'i ahla baiti. Tana cikin karanto shi muke magana da Malam Attaqi, saboda wannan hadisin yana da hatsarin gaske a sunna. Malaman sunna ba su yadda sun kawo wannan hadisin full inda malama ta kawo shi ba, saboda faɗin manzon Allah ina son su ka so su. Abinda Imamu al-Bukhari ya faɗa, Allahumma ha'ula'i ahla baiti, Allah ka shaida wayannan su ne ahalin gidana. Sai aka kuma shiga cikin rigingimu, kowane malami da fahimtarsa akan ahla baiti, kamar ta Iblis ne. Gashi dai karar Allah ya ce mutum ne, amma malamai sun fara, wasu ce aljani ne, wasu ce mala'ika ne. To su ma Ahlul Baiti haka aka yi. Allahumma haula Ahlul Baiti. Ibn Taymiyya ya ce dukkanin musulmi Ahlul Baiti, dukkanin wani musulmi ya ce ahlul baitin annabi ne. Ibn Kasir ya ce a'a, Ahlul Baiti sahabbai na manzon Allah, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu, su ne Ahlul Baiti. Tare fa da waccan aya ta mubahala, Allah ya ce ka fito ka gaya wa Kiristocin Rajarana, fa qul ta'alu nadu abana ana wa abana akum. To da aka ce abana ana, idan duk musulmi Ahlul Bait ne duka, sai a fito da musulman duniya. Wani sa'ana idan duk musulmai Ahlul Bait ne, sai a fito da dukkanin matan duniya musulmai. Amma sai ya ɗau abana ana, ya ɗauko Imamu Hassan da Imamu Husaini. Wani sa'a na ya ɗauko Sayyidatu Nisa'il Alamina wa anfusana, ya fito shi da karan kankin kan nasa, yace su fito a yi tsine ne ya tsakanin shi da su. Haka kenan ba duk musulmi bane Ahlul Baiti. To don haka girman Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya wuce dukkanin inda mahaluki yake tunani. Ita ta uku ce. Da an ce ma Allah, an ce ma annabi, to a ce ma Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wata ran imami sun tafi suna hira irin ta mata da miji ta raha, cewar ni da kai wa annabi ya fi so? Sayyida Zahra ta ce a je a tambayi manzo Allah. Aka zo aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya Rasulullahi, ni da mijina Imam Ali wa ka fi so? Annabi ya murmushi yace lalle na fi son ki, amma na fi jin kunyarsa. Eh, ce lalle na fi son ki, amma na fi jin kunyarsa. To ƙarƙashin haka ku duba Allah ya ce mai umarni yake ba mu, amma ahlul baiti roƙon mu yake yi. La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Roƙon mu Allah yake yi, baya buƙatar komai a tattare da mu sai soyayyarsu. Soyayya fa kawai da za ka iya so ba a san ka kaje kai ta abubuwa, amma shi Allah ita kaɗai yake roƙa. Amma bayan wannan roƙon nasa, musifu da bala'ai da suka yi ta biyo baya, wanda dan adam wani ma an ana faɗa ba sai ka ce wannan duk ƙarya shi'a ce kawai, masifu da bala'ai da bayan roƙon soyayya. Sai da Zahara salamullahi alaiha, babu saɓani da sunna da shi'a cewa bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, damuwa da baƙin ciki da lalurori su ne suka yi shahadarta. Nan bas da muke ba za mu ɗauko fushi da shauran abubuwa ba, amma dai lalle abubuwa kad baddalu wa ghayyaru ma'anakan nan da za a gaya manzo Allah sun canza sun musanya a bayanka. Wato in aka ɗauko maka ita za ka sha mamakin abubuwan da suka faru. Yanzu ka duba isa da ƙasaita irin ta Sayyidatu Nisa'il Alamina, hadisi sahihi da ake addini da shi ba ta da ko ƙwaya ɗaya. Lokacin da adadin hadisan Abu Huraira idan aka ce ka faɗe su kai tsaye sai ka yi gogulin za ka faɗa ko ka je ka yi bincike, amma ba ta da hadisi sahihi da za a ce ma ga yadda mata za su yi wanka su yi tsarki su yi, babu. Na ji wani malami ma ana maganar imami ya fi kowa ilimi, ya ce a'a, akwai wani sahabi shi ne fi kowa sanin ma'anonin Alƙur'ani, shi ne fi kowa iya fassara Alƙur'ani. Waye ya faɗa? Shi ne Zuhairu. Annabi ne ya ce Zuhairu ya fi kowa sanin ma'anar Ƙur'ani da sauransu. Ina ana madinatul ilimi, ya ce wa Aliyun babu, ni ne birnin ilimi, Ali shi ne ƙofar wannan ilimin. Sai na Umar radiyallahu ta'ala anhu ya taɓa yanke hukunci akan matar da ta yi aure aka same ta da ta haihu wata 6, ya ce a je a jefe ta, ɗan nan ba na aure ba ne ba. Imami ya ce a dawo da ita, ya ce wa hamiluhu wa fisaluhu salasuna shahran, ya ce laula Aliyu la halaka Umar, wanda Aliyu da Umar ya halaka.
Umma salli ala.
Wannan ɓangaren ilimi ake magana. Ka koma jarumta ka tambayi kai bara. Duk wanda annabi zai aika ya aika an koro shi. Dama da itashi da na farkon ya fara, ya ce ya Abubakar, je ka buɗe mun kai bara. Yana zuwa igin ko ya dawo da gudu. Itashi ya aika Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kara masa yadda, shi ma ya koma ya dawo igirko da gudu. Ya ƙara tashin Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu, shi ma ya koma ya dawo igirko da gudu. Tun daga na farkon imami yake zambarwa annabi yana riƙe shi. Haka imami aka yi mai umarni, saboda abin da ya sa bai tafi kai tsaye ba, yana tuna abin da ya faru a Uhud. Da abin da aka yi a Uhud shi ne, amma da aka dawo ƙarairayi suka cika al'umma. Wanda a Uhudun ne a cikin manyan babba mafi girma ya kalli sawun kafiri zai girka da gudu, annabi ya riƙe hannunsa ya ce la tahzan inna Allah ma'ana, kar ka tsorata, Allah yana tare da mu. To wannan ta sa imami tun ana aikin bai nuna kansa ba, sai da aka aika manya-manyan sahabban nan namu masu daraja suka je aka koro su, sannan ai karɓi umarni daga babban kwamandan Ubangiji Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya je ƙofar Kaibara shi kadai da hannu ɗaya jijjige ta ya buɗe Kaibara. Bayan ya buɗe ta ya tsaya idum, ya tambayi manzo Allah ya ce ya kake so a yi da su? Ya karɓi umarni, dan banda tambayar umarnin nan sai ya baje garin gabaki ɗayansa.
Salawat ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sabida da gaske ne wannan, ni ra'ayina ne a kansa nake, babu wani mutum wanda ya kai imami ƙarfi in ka cire manzon Allah.
Babu shi. Tun yana ɗan shekara 9 yake bugawa da manyan arnan da sun haura shekara 50 a duniya. To lallai girman imami ya kai duk inda ba a zato, saboda ba a faɗan Sayyidatu Nisa'il Alamina ba a faɗi imami ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa ka duba wannan daraja da Allah. Shi fa ka ambace shi kawai zikiri. Da haka da yawa ni in na shiga masifa, shimfiɗa ta ka in fara addu'a, wannan laƙani na ne, duk na hore muku shi. Sai na fara kiran ya Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali, adadin sunan Ali. Kuma ban taɓa yi ba Allah bai kawo mafita ba, sannan sai in ɗora da nadi aliyyal muzhir al ajaib. Allah na kirawo Ali mai bayyana da abun mamaki, tajju aunan laka fin nawa'ibi. Kullu hammin Allah, dukkanin wani bakin ciki wa gammin da damuwa sayan jalisi yaye bi wilayatika, dan wilayaka imamul mu'minina Ali, ya Ali, ya Ali, ya Ali. Imami ya kai duk inda ba a zato, duk suturanmu shine, duk arzikinmu shine. Wallahi tallahi duk abin da ake samu a duniya ba mu samu ba sai da muka samu wannan wilayar. Sai da muka samu wannan wilayar muka san cewa lalle arziki yana gidan nubuwa. Allah Ubangiji ka bar mu da Ahlul Baiti. Allah Ubangiji ka karɓi ranmu akan soyayya Ahlul Baiti. Oke, ban karanta hadisin as-zikiru Aliyu ibadatun. Annabi ya ce ambatan Ali ibada ne. Ba fa nan ya tsaya bai ce annazaru kallo ila Ali, ka kalli Ali shi ba ce ibada ne. Ka kalli Ali kawai manzo Allah ya ce ibada ne. Wanda haka ita ma sai da tumsal alamina haka take. Wata ran ta fito, sahabbai suka miƙe sun ɗauka annabi ne. Kawai sai suka ashe ba annabi ne, tafiya ce irin tasu, kamar yadda malama take karanta, tana da kyan launin ido, tana da kyan launin diri, to launin idan da dirin duka annabi. Sai da Aisha da kanta take cewa annabi in ya gana na Fadima ta taho yana majalisi a zaune, zai miƙe irungume ta, isimbace ta, yi mata mazauni a gurin da yake zaune.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bai tsaya ba, ice Fadimatu bid'atu minni. Fadima tsoka ta ce, duk abin da ya cutar da Fadima ni ya cutar. To yanzu wannan kalma ta manzon Allah da sunna da shi a kowa ya yarda da ita. To me ma bai cutar da ita ba? Ni ban san shi ba. Babu wani abu da bai cutar da Sayyidatu Nisa'il Alamin ba. Komai ya cutar da ita, kuma har yanzu ana kan cutar da ita. Ina jin wani malami ana ce mai Stockholm kwanakin baya yana cewa wai an ce ba ta haila, in ji uban wa? Sai da faɗi ma Allah na tuwa, wa yake magana ba ta haila wacce ana mata wahayi? Wa yake magana haila? Wahayi ake mata, a gaya mata ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Za mu takaita a nan matsayin an ce mu yi ta'aliki, mun shiga bayanai. Allahumma salli ala Fatima wa abiha wa alaha wa baniha bi adada ma ahada bi ilmu ilahi bi haqqi Fatimatu Zahra alaiha salam. Muna godiya kuma ga wannan ba'ari na jagorori na wannan gari, su Malam Ibrahim Attaqi, su Malam Abubakar Attaqi, su Malam Ibrahim, a bisa ga sharrafa mu da suke yi a irin waɗannan majalisai, wanda ni gaskiya ban ma fiye halartar maulidai ba. Maulidan da nake halarta a garin nan sai waɗanda suka shafi Ahlul Baiti, saboda zaka je wani maulidin ranka zai ɓaci. Kuma maulidin gidan Malama Fauziya da aka yi, ina Kaduna amma raina yana gurin. Wallahi na yi ƙoƙarin ɗaga tafiyar saboda wannan maulidin, to amma babu yanda za a yi. Lalle muna jin daɗin wannan sharafa mu da ake, kuma addu'o'i da kuke wa jagoran mu Amirul Wa'az wal Wa'izina, muna roƙon Allah Ubangiji ya karɓa mana, Allah Ubangiji ya share mana hawaye da fitowarsa a nan kusa kusa, bi haƙƙi Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Malam Jacob.
Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Bi haqqi Sayyida Zahra alaiha salam. To malamanmu, muna godiya, Allah Ubangiji ya ƙara ilimi mai amfani, a ci gaba da shayar da mu matsayi da darajoji na Sayyida Zahra alaiha salam. Allah Ubangiji ya sa mu amfana da duk wani abu da muka ji, Allah ya sa mu ɗabi'antu da halayen Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga abu na gaba, shine shirinmu na Lafiya Jari, wanda Muhammad Yusuf Masti zai gudanar da shi.
Lafiya jari, lafiya jari, lafiya jari. Yau ma likitocin mu sun zo da jininsu, yau ma likitocin mu sun zo da zumunsu, yau ma likitocin mu sun zo da nufinsu, yau ma likitocin mu sun zo da niyyarsu, yau ma likitocin.